Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya kamata ka ji tsoron Allah. Ya kamata ka sani cewa a matsayinka na gwamnan jihar Kano, tsaron lafiyar al'ummar jihar Kano yana hannunka. Tsaron dukiyoyin al'ummar jihar Kano yana hannunka. Tsaron rayukan al'ummar jihar Kano yana hannunka. Welfare na al'ummar jihar Kano yana hannunka. So babban abin takaici ne mutumin da yake chief security commander in chief na jiha guda sukutum, jiha irin jihar Kano, a ce gwamna ya fito da bakinsa ya furta wannan magana. Faɗan daba, ƙwacen waya, ta'addanci, mutane suna rasa rayukansu, mutane suna rasa jinanansu da dukiyoyinsu, ana ta asarar abubuwa masu mahimmanci. Amma gwamna ya kasa amfani da wata kalma mai kyau wadda za ta kwantar da hankalin al'ummarsa. Gwamna ya kasa amfani da wata kalma mai kyau wadda al'ummarsa za su samu nutsuwa da shi. Ka fito ka ce wai kowa ya kare kansa. Mai girma gwamna, ina fatan ka san illar kowa ya ɗau makami. Ina fatan ka san illar a saki kowa ya abin da ya ga dama. Mai girma gwamna, shi kansa abin da ke faruwa ɗin, yaran da suke ɗaukar makami suna cutar da al'ummarka, kaga dai ai yadda suke amfani da makamin. Da mai girma gwamna, idan ka ce mutane su kare kansu, su ma sun ɗau makami, me yake tunanin zai faru a jihar Kano? Kenan waɗannan kalamanka na tunzura al'ummar jihar Kano ne ko na gyara ne, mai girma gwamna? Saboda haka mu dai a jihar Kano muna tabbatar da cewa Gwamna Abba Kabir Yusuf ya gaza, kuma muna fatan al'ummar jihar Kano za su yi duba da irin gazawarsa domin fitar da a'i daga rogo, domin gudun kar mu sake ko mu ci gaba da tsintar kanmu a cikin wannan yanayi mara daɗi. Za su yi masa hukuncin da ya kamata, domin ko shakka babu ya gaza, ba zai iya ba. Rashin iyawarsa da gazawarsa sun bayyana ga al'ummar jihar Kano ƙarara. Saboda haka lallai ya kamata mu tattara nutsuwarmu da tunaninmu da hankalinmu wuri guda, mu yi abin da ya dace a shekarar 2027.